Saboda haka ba dama mutane su zo ana ɓatar da mutane. Ina gani wani yau yana magana yana cewa wai yanzu su 'yan Izala wai suna cewa wai a yaƙi masussuka. Wani mutumi ne kowar kai sunan shi yana nan, wani ɗan midiya ne a Kano. Wai suna cewa a yaƙi masussuka. Wai fa kas su manta, wai hatta 'yan Boko Haram daga cikinsu ne. Tsakaninku da Allah, Boko Haram akwai waɗanda suka yaƙi su irin malaman Izala? Akwai waɗanda suka yaƙi Boko Haram, suka yaƙe ta? Allah ya gafarta ma Sheikh Jafar Adam, Allah ya gafarta ma Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta ma manya-manyan malamanmu waɗanda suka tsaya tsayin daka. Akwai malaman da suka tsaya suka yaƙi Boko Haram irin malaman Ahlus Sunna akwai? To koma dai daga cikin Izala ya fito, to an yaƙai, ko ba haka ba? Kuma sannan mu yanzu fa wannan abin da muke kira a zo a yaƙi ne, a yaƙi wannan ɗan tatsinan, saboda menene? Zaman lafiyan al'umma ne. Wallahi ko wani bai ba da haɗin kai akan yaƙan shi ba, wallahi Allah Maɗaukakin sarki zai ba da nasara a yaƙe shi. Kakka taimaka da komai wajen yaƙan shi, in ka ga dama ma taimaka mai ka gani. Wallahi Allah ya murƙushe ka, ya murƙushe shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Abin da muka karanta daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada. Inda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi ne, Allah ya yafe mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kamar na ga babban malamin mu ko Sheikh Dr. Ahmad Gumi,